Yajidu fi anfusihim harajan, bayan ya maida abun zuwa ga Allah subhanahu wata'ala, to mutane sai sun zama ba sa jin kunci da damuwa a cikin ransu, a cikin zuciyarsu. Dole ne ya zama haka. Baki ji kin damu ba, baki ji kina da matsala ba game da duk abin da Allah da manzansa ya hukuntar. Duk irin yadda baki son kishiya, har kin yi yaji saboda kishiya, an zo an zauna sulhu, babanki ya ce malam karanta mata inda aka ce a yi mata kishiya, aka karanto aya aka fassara, ma ɗaba lakum minan nisa'i masana wasu la sawaru ba, aka yi wa'azi, aka yi nasiha, ba daɗi, amma sai ki ji damuwan ma da kike ji duk ta cire. To yanzu kike da imani. Amma in kika ƙi yadda da haka, kika ta jin damuwa, kina neman murguɗe murguɗe, kina neman jaye-jaye irin wanda kuke yi yanzu, sai ka ji an ce malam tsakani da Allah mutum bai gama buƙatar ka ba ma kuma zai je ya ɗauko wata, kai ma kana da buƙatu da bai gama da su ba. To ai shi sai ki gaya mana buƙatun shi da duka aka gama da su. Akwai wani mutum wanda duk buƙatunsa na duniya an gama masa, an gama biya masa su? Kun yi shiru. Ko shi kanshi ko mun kuɗinsa, akwai mutumin da duk buƙatunsa ya biya? Ko mun mulkinsa, akwai mutumin da duk abin da yake so ya samu? Babu. To ya za a yi ke ce wai ba za a kawo maki wata abokiyar zama ba, wai sai an gama bukatunki? Ke da kike kamar ƴar gwal, kamar ƴar kwalba, kayan aras, sarkin kwalliya, sarkin yayi, komai so kike, kuma ki ce wai sai an gama da bukatunki. To bukatunki iyaka gare su? Ai bukatunki ba su da iyaka. Magana ce ta kome kika jajibo kawai kina so so. To ina so ba shi yake halakar da da yawa daga cikin mutane ba. Kawai kina son abu sai kin yi, kina son abu sai an maki, da wannan dalili za ki hana sunnan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam? A wannan ba daidai ba ne. Ki zama duk abin da Allah ta'ala ya riga ya hukuntar, ya zartas, ya ba da dama, ki miƙa wuya, cikakken miƙa wuya. Ta haka ne za ki zama mumina. Wani babban malami, Ibn al-Jauzi, sarkin wa'azi, yana faɗa a cikin wani littafi nashi mai daɗin karatu, littafin Saidul Khatir sunan shi, Saidul Khatir, farautar tunani. In ana karanta littafin lalle zai farauci tunaninka, ya rabo da tunaninka zuwa daga hayaniya, daga duniya, ya mai da kai zuwa ga inda ya dace. Yana hakaito irin ji a jikan mutum yayin da mutum yake rayuwa da nasoshi na shari'a. Sai ya ce wani daga cikin waɗanda ana kula da maganarsu, wani daga cikin mutane wanda in sun yi magana abun a kula da ita ne, yake cewa wataran na taɓa samun dama zan ji wani daɗi, amma wannan jin daɗin na haram ne, amma kuma zai iya yiwa a yi wata kwana a ce halas ne, in ji shi, shi malamin. Ya ce domin abin akwai kai komo a cikinsa. Ya ce sai na tsaya na ta ja in ja da zuciyata da raina, har na ce ma zuciyata, kai haba, wannan abun fa ka bar shi kawai, ka ƙyale shi, kana iya bari, ka kusanci abin da kake iyawa na halas. Ya ce sai na bari, sai na ƙi yin wannan abin wanda na haram ne, amma zai iya ɗauka a wata fassara a ce masa halas, sai na bari. Ya ce wata ran sai na sake dawowa game da wata fassara da wasu kwane-kwane da wani murguɗe-murguɗe da za a yi a cikin ransa, a wani abin da zuciyarsa ta ce masa halas ne, amma zai iya ɗauka halas ɗin, zai iya ɗauka haram. Sai kuma na zo na yadda da zuciyata ɗin, na ce kai ba komai, halas ne, in je in yi. Ƙarshe sai na ji ni kaina ina cikin duhun rayuwa, ban gamsu ba, domin manzo Allah ya faɗa ai aikin kirki Yana sa natsuwa a zuciya. Idan aikin kirki ne kai, kai ma za ka ji ka natsu. Amma wal ithmu ma haka fi nafsik, shi zunubi ko kin yi kin gama zai ta sosuwa a cikin ranki. Wa karihta an yatsale alaihi nas, abinda za ka yi ta kyamar mutane kasa hango wannan abin kake gani. Idan ya zama mutum ya zama yana ta wannan hange-hangen, to shi ma ya san cewa bai da gaskiya. Ya ce ya ta jin tsoro kada abin ya zama ya fada cikin haram ɗin. Ya ce to haka zuciyata ta zama min, wata ran ta fi ƙarfi a wajen ai a zama Starcoms. Ai kun san Starcoms ko? A ƙasar nan ma akwai wani malami da ake ce ma Starcoms saboda sauƙi, ko me aka zo zai ce ba komai. Shine kwana-kwanan nan 'yan watanni da suka wuce har a gidan rediyo ya zo yana cewa ai kaɗe-kaɗe ma suna gyara zuciya. Ba ku ji labari ba? Ai kiɗa da waƙa da rawa suna gyara zuciya. Da haka in ma baka da kiɗa da rawa da ke maka daɗi, ka je ka nemo. Wai ka samu kiɗan da ke baka daɗi, ka sa ka rangaɗe, ka shace, ka cashe, ka mori rayuwarka. To wataran wannan malamin ya ce sai zuciyarsa ta karkata wajen komai ma mai sauƙi ne, da fassara da murguɗe-murguɗe. Wataran kuma sai zuciyar ta karkata wajen ya ta ƙoƙari dai, ya daure, ya daure, ya kiyaye, ya danne san ran zuciyarsa, har zuwa inda ya ce to abin da ya fi komai kyautatuwa da nagartuwa shine duk wani dalilin da zai iya janki ya kai ki zuwa ga fitina, zuwa ga sharri, zuwa ga bala'i da masifa, ki yanke wannan dalilin, ki bar neman komai sai sauƙin ya kai na ƙarshe. Yadda kike son abin ya zama ki ce haka zai zama, wannan ba daidai ba ne, kuma zai kai ki zuwa ga abin da bai halatta ba. Wannan bayanin yana cikin littafin Saidul Khatir, shafi na 203 zuwa na 204. Yana daga cikin inda za mu yi amfani da wannan ka'ida ɗin a wajen mu'amala da zuciyarmu shine mu gane cewa da yawa daga cikin mutane akwai wadda ta zama ƙuda ba ta sani ba, ta zama ƙuda, rauni take nema ta sauka. Da za ki rauni a jikinki yana buɗe da jini, da duk nan gurin kowa sai ya ga inda ƙuda ya fi taruwa a jikinki ne. To idan mutum ya zama yana da zuciya irin ta ƙuda, ya bani ya lalace. Mai zuciya irin ta ƙuda, yanzu nan zaman nan da aka yi, ta ga laifin wanci da ta damanta da ta hagunta da ta gabanta, da malam mai jan baki da malam mai fassara, duk ta ga laifinmu. Kowa ta gano matsalar shi, za ta ce kai malamin nan ya iya wa'azi, shi dai matsalar shi faɗa. Sai ka ji wata yana ta mana faɗa, kai ka ce ma shi ne mijinka ko ubanka. Can shi kuma mai Alaramma sai ta ce kai Alaramma nan ya iya kira'a, ya iya karatu, sai dai shi makirfon ɗin ma bai iya makalawa, sai dai ta riƙe shi a hannu kamar bai so, saboda ke laifin kike nema. Ce ka malamin can yana haɗa kayan wa'azin nan su gyaru su kyau, amma shi matsalaci ya cika tsilla tsilla tashi nan da nan sai ya can sai ya can sai ya can sai ya can. Da duk cikin aiki ne, wai an mari ɗan kwadago a haɗa cikin lissafi a biya shi, ko ba haka ba? To irin wannan ko ta ce kai mai kyamarar can ya iya, jiya da na kalla a Kausan TV na ga abin yayi, matsalar shi dai kadai bai taɓa nuno ni ba. Saboda mai matsalar ake nema, da haka duk yadda za a yi sai an nemo ta. To amma kash, mai irin wannan sai kaga shi tashi kuma matsalar yadda yake gadin jama'a yana masa hisabi, shi kuma bai gadin kansa haka, bai duban kansa, alhali kansa ya fi sani, ya tsaya ya gani, balil insanu ala nafsihi basira. Saboda haka in har mutum yana son yayi abin kirki, to ba aibubbukan mutane zai ta kallo ba, kamata yayi ya riƙa kallon nasa. Idan na mutane kaɗai yake kallo zai zama ya taɓe. Wa ainaka in abdat ilaika ma'ayiban fasunha wa qul ya ainu linnasi ayunu. Idan ka kai ɗan adam, idan ya riƙa nuna maka aibin wace da wance da wance da wane da wane, kiyaye idan, ki gaya ma idan ki ce kai ido, kowa fa yana da kai, kowa yana da ido, kai dan me za ka yi ta kalle kallon kayan mutane? Kowa yana da ido, da Allah ka bari. Lisanaka la tadhkur bihi aurata mri'in fa kulluka auratun walin nasi alsunu. Halshen kama kai dan adam, kar kai ta faɗar aibubbukan mutane, ka gane cewa ai kai ma tsirara kake.
In ka ce kai kana ganin tsiraicin kowa da abin da ba daidai ba na kowa, to ka gane kai ma fa tsirara kake. Kuma mutane suna da bakin faɗa amma suka rufa maka asiri. Imamu Shafi'i yake cewa zance ya iso gare ni cewa Abdulmalik dan Marwan ya ce ma Hajjaj dan Yusuf, ma min ahadin illa wa huwa arifin bu'yu bi nafsihi. Babu wani mutum kakabin duniyar nan face ya san cikas ɗin kansa, kowa ya san aibin kansa. Don haka fa ib nafsaka wala tukhabbi minha shay'an. In kana so ka aibata wani, aibata kanka, ga yawa zuciyarka halinka, kar ka gaya wani halinsa. Ka duba littafin abin nan Hilyatul Auliya fi wa Tabaqatul Asfiya, mujalladi na 9, shafi na 146. Haka wani daga cikin magabata yake cewa anfa'u sidiq an tuqirra lillahi bi uyubi nafsik. Mafi amfanin gaskiya shine ka tabbatar wa Allah aibubbukan kanka. Ba wai ka je ka yadda gaya ma mutane ba, ba ki je ki yama didi da kanki ba. A'a, shi Allah shi za ki gaya wa aibubukan kanki. Ki gaya masa cewa na tabbatar da laifukan kaina, uqirru bi nafsi na bi zambi, na tabbatar da zunubi na, ya Allah ka yafe min. In kana haka za ki zama cewa kin ɗabbaka maganar Allah, balil insanu ala nafsihi basira walau alqa ma'azira. Duk irin yadda kika danne halinki, kika zo kika ta bayyana uzurruka, to Allah ya sani, ke ma kuma kin sani. Babu yadda za a ce baki san kanki ba, baki san kin yi ko baki ba, sai dai idan ya zama an ɗauke maki alƙalami. Me ina ma'ana haka? Ya zama kenan kin zama mahaukaciya. To in kin zama mahaukaciya, to shikenan mun san baki san aibin kanki ba. Za ma ki iya ɗauka daidai ne. Wanda kika fi so a duniya ma za ki iya zuwa kwata kina zuba mai ruwa, a ce lafiya, ta ce wanka nake masa, ke baki san cutuwa zai yi ba. To akwai hankali a haka? Kun ga babu hankali. Da haka in dai ba haka ya kai ba cewa babu hankali, to babu ko shakka mutum zai zama yana yadda da zunubin kansa irin yadda annabawa suke yadda da zunuban kansu, suna neman Allah ya yafe masu. Iyayenmu na farko Annabi Adam da Hawwa, me suka ce? Qala rabbana zalamna anfusana.
قالا ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين.
Ai yanzu nan za mu gama minti biyu biyu. Kun ga sun faɗi laifin kansa. Annabi Nuhu ma ya faɗi laifin kansa, ya ce me? Qala rabbi inni a'udhu.
قال رب إني أعوذ بك أن أسألك ما ليس لي به علم.
Na'am.
وإلا تغفر لي وترحمني أكن من الخاسرين.
Annabi Musa ma da ya nadama akan kashe Baƙibɗe, me ya ce?
قال رب إني ظلمت نفسي فاغفر لي فغفر له إنه هو الغفور الرحيم.
Allah da ya yabi wasu bayin Allah bayan yana maganar munafukai, sai ya faɗi wasu da suka yadda da zunubinsu, suka faɗa sai suka tuba, wa akharuna atarafu bi dhunubihim.
وآخرون اعترفوا بذنوبهم خلطوا عملا سيئا صالحا وآخر سيئا عسى الله أن يتوب عليهم.
A salihan. Wa ke gafaran?
إن الله غفور رحيم.
To kun ga daga nan sai aka fahimci cewa duk wanda bai yadda da zunubinsa ba, ya furta zunubinsa a wajen Allah subhanahu wa ta'ala, zai iya zama munafiki. Amma in ka gane ka san kanka, ka san laifin kanka, ka yadda ka furta wa Allah, sai Allah ya yafe maka. Allah ta'ala ya yafe mana, ya ba mu basira game da gano aibubukan kanmu fiye da yadda muke ganin aibubukan wasu, kuma ya yafe mana, ya mana gamdakatar, ya iya mana, ya datar da mu, ya sa mana albarka gaba ɗaya. A nan za mu dakata insha Allahu ta'ala. Muna fata Allah subhanahu wa ta'ala ya karɓa mana, Allah ta'ala ya mana albarka, Allah ta'ala ya mana gamdakatar. Akwai babban malaminmu na wannan gari mai albarka, Alkali Malam Mutawakkil, yana nan gurin, ya kamata ya tofa mana albarkacin baki.